في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو وأشهد الأمين. لقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاد. Tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin samai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya yi muna baiwa da albarka ta kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, wannan shine darasi na 89 a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan littafin da yake koyar da mu zamantakewa da tattali domin samun tsira a gobe kiyama, da kuma riko da sunnar Manzon Allah, da taimakon bayan Allah, da kyautata zamantakewa tsakanin bayan Allah, da duk wani aiki da zai sadar da kai zuwa ga gidan aljanna. Ya Allah, ka azurta mu da samun gidan aljanna firdausi tare da dukkanin annabawan Allah da siddiƙai da shuhada da dukkanin wasu bayan Allah na kirki. ‘Yan uwa musulmi, a satin da ya gabata mun karkare babi da yake bayani game da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ladubban da ake so kai wanda ya yi ƙoƙarin wato riko da sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka ladabtu da su, ka ɗabi'antu da su, ka ƙawatu da su a cikin rayuwarka, saboda wannan sunnar taka ta samu karɓuwa a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yau kai tsaye za mu shiga sabon babi, babi na 17 a cikin wannan littafin, wanda malam ya mushtake da babun fi wujubil inqiyad li hukmillah wa ma yaquluhu man du'iya ila dhalik wa umira bi ma'ruf aw nuhiya an munkar. Babi da zai bayani game da wajibcin jayuwa zuwa ga hukuncin ka umurce shi da aikata wata sunna ta manzon Allah ko wani aiki na alkhairi, ko kuma aka hane shi game da aikata wani mummunan aiki wanda ya kasance yana fusatar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko yana cin karo da Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me abin da za ka faɗi a matsayinka na musulmi? Tilas ne a cikin dukkanin sha'anukan rayuwarka ya kasance ka sallama komai naka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi ta nan ne ake samun rayuwa ta farin ciki, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa mai daɗi a nan duniya, sa'an nan a tarar da alkhairi mai ɗimbin yawa a gobe kiyama. Duk alkhairi ya ƙunsu ne, ya tattaru ne ta hanyar ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma duk sharri ya tattaru ne ta hanyar saɓawa umarnin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah a cikin dukkanin al'amuranmu na rayuwa, mu kasance cikin waɗanda ya kasance suna karɓa kiran Allah da kuma na manzon Allah a duk lokacin da aka kiraye mu, ta hanyar samun lilwar ƙirji da kuma so a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka ba mu ikon aikatawa.
Qala Allah ta'ala, malam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadayta wa yusallimu taslima. Wa qala ta'ala, innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wato Allah ya ce a cikin wannan ayar da ke cikin suratul nisa'i, fala wa rabbika, a'aha, na rantse da Ubangijinka. Allah ya rantsuwa da kanshi malalle har sai sun sanya ka mai hukunci game da abin da ya wakana tsakaninsu. Babu yadda za a yi ku imani matsawar kuka samu wata kusuma a tsakaninku, matsawar kuka samu wata jayayya a cikin addini da al'amura na rayuwa sallallahu alaihi wasallam. Wa yusallimu taslima. Na uku, sa'an nan su miƙa wuya zuwa ga wannan hukuncin na Allah da kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsawar ka samu jayayya a cikin addininka, kamar yadda Allah yake gaya mana, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Matsawar kuka yi jayayya a cikin wani abu na addini da kuma rayuwa, wata ibada, wata sunna, wata bid'a, wata shirka, su kuma yi da abin zuwa ga Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Za a tarar da hukunci tsayayye ingantacce a cikin Alƙur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad. Da a ce haka muka tsaya, da ba za mu dinga samun saɓani ba a cikin al'amuranmu na ibada da kuma addini a wannan lokacin. Domin idan aka ce an samu wannan matsalar, an samu wannan saɓanin, to sai ku bincika ina ne marja, shine Alƙur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad. Shin wannan matsalar da muke magana a kanta, me Allah ya faɗi a cikinta daga cikin Alƙur'ani? Idan babu a cikin Alƙur'ani, me abun da manzon Allah ya faɗi a cikin sunnar shi ingantacciya? Idan babu a nan fa, me abun da sahabban Annabi Muhammad suka faɗi? Idan babu a nan fa, me abun da al'a'imma al-mujtahidun na ibadodinka duka alamu ka cika wani mataki ɗaya daga cikin matakan wato cimma wannan martaba ta imani wadda Allah yake korewa ga waɗanda ya kasance matsawar ba su mai da jayayyarsu zuwa ga Alƙur'ani ba ko hadisan Annabi Muhammad, ko su sanya manzon Allah matsayin alƙali game da wannan matsalar, so imanin su zai kore ga baki ɗaya. Sannan idan an yi ma da an ce ma Annabi Muhammad ya ce, an yanka ta tashi ta ƙare ga baki ɗaya, ba za ka ƙara koda wata kalma ɗaya ba a cikin bakinka. Me yasa? Saboda kai da rayuwa ba ka da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, saboda an riga da an tsara addinin naka da mi wa Allah yu'badullah, ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Shi yasa zaka tarar da cikin zantukan magabatan musulunci da cewa aiki ba zai taɓa kasancewa ingantacce ba, daidaitacce ba, kammalalle ba, karɓaɓɓe ba a wurin Allah, sai face ya kasance yana da inganci daga sunnar Annabi Muhammad. Duk yadda ka kyautata niyya, idan bai dace da karantarwar Annabi Muhammad ba, wannan aikin Allah baya so. Kamar yadda duk yadda ka yi shi daidai da karantarwar Annabi Muhammad, idan babu kyakkyawan niyya, haka ma Allah baya so. Dole sai ka yi aiki iri na manzon Allah, kuma dole sai ka inganta niyya, ya kasance baka nufin kowa sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ne matakai na karɓar aiki a sunnar Annabi Muhammad. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, innama kana qaulal mu'minin, abin sani kawai ya kasance zancen muminai, maganar muminai bayan Allah waɗanda ke son samun tsira a gobe kiyama. Su idan kana so ka auna kanka shin kana cikin su ko baka cikin su, ka kwatanta wannan ayar. Ina wa asaina, mun ji mun saba. Ƙoƙari a wannan fagen a duk tarihi na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne waɗanda ke samun rabo, su ne waɗanda ke rabauta da gidan aljanna da yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama. Matsawar ya zama rayuwarka duk abin da za ka yi, sallah, azumi, zakka, komai na ibada, baka aikata abin da ranka yake buƙata, baka aikata abin da zuciyarka ta saka maka, baka bin son zuciyarka, wato sai abin da Allah yake so ko manzon Allah To wallahi tabbas kana daga cikin waɗannan muminan. Amma idan har zaka ji a cikin zuciyarka wai dan baka san wannan abun ba aka ce ma ka yi shi, sai kake ganin cewa kamar yin shi wannan jahilci ne ko kaskantar da kai ne a cikin rayuwa, so ba za ka samu kanka a cikin waɗannan muminan ba. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Wa fihi min al ahadith, a cikin wannan babin akwai hadisai, hadithu Abi Hurairah al-madhkur fi awwal al-bab qabla wa ghayruhu min al-ahadith fihi. Hadisin Abu Huraira wanda aka ambata fi awwal al-bab qabla, a babi na farko da muka yi a cikin wancan babin da yake bayani game da tsare sunnar Manzon Allah, riƙa sunnar Manzon Allah da kuma ladubbanta. Hadisin da muka kawo na Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, da waninsa irin su hadis na wato Al-Irbad bin Sariya da su Abdullahi dan Mas'ud da sauran sahabban Annabi Muhammad, hadisai da suke kira zuwa ga wato ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad, riko da ita, wato cijewa akan aiki da sunnar Manzon Allah duk yadda zamani ya gurɓace. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar. An Abi Hurairah, malam ya ce daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, hadisi na 2697 a cikin Sahih, haka ma a cikin Muslim hadisi na 1718, ya inganta daga Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce lamma nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da wannan ayar ta sauka ga Annabi Muhammad, faɗin Allah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wato lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Wato duk wasu halittu da suke cikin sammai da ƙasa duka sun tabbata ga Allah, saboda wallahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Duk wata halitta da ke rayuwa a cikin sammai da ƙasai duka Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicce su, shine wanda ya ƙage su, shine wanda yake ɗauke da dukkanin al'amuransu a sunnar Annabi Muhammad. Wa in tubdu ma fi anfusikum, kuma da a ce za ku ɓoye, wato za ku bayyanar da abin da ke cikin kawunanku, aw tukhfuhu, ko kuma ku bayyana shi, yuhasibukum bihillah, aw tukhfuhu, ko kuma ku ɓoye shi, yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi akan shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wato da za ku bayyanar da abin da ke cikin rayukanku ko ku ɓoye abin da ke cikin rayukanku, duka Allah zai muku hisabi akan wannan gobe kiyama. Wato kenan musulunci na da ta cewa hatta da tsarin tunaninka, ai kai musulmi ne. Sannan daga cikin ta'arifi, ma'ana ta musulunci, shine zamo hatta da psychological thinking naka ya kasance kan da'ira ta addinin musulunci. Ba za ka yi tunani ba sai tunanin da ya dace da abin da yake da gyara gare ka, tsira gare ka a gobe kiyama. Shi yasa tunani na fasikanci wannan bai cikin tsarin musulunci, tunani na ta'addanci bai cikin tsarin musulunci, tunani na sace-sace da abubuwa zambace-zambace da zalunci, duka wannan ba tunanin mumini ba ne. Ba za ka tarar da mumini da wannan ba a cikin rayuwa. Za ka tarar da tsarin tunani na mumini ingantacce ne, wannan farantacce ne, tsaftatacce ne, babu tunanin shi kullum illa mi samun tsira gobe kiyama, illa kullum ganin me ya samu kusanci wurin Allah. Za ka tarar da a cikin wannan, shi yasa Allah ya bashi dama hatta da wurin kasuwanci ya je ya nemi abincin ci cikin rayuwa, kada ya zauna ya dogara da abin da za a dinga bashi wurin bayan Allah kenan, sai ya kaskanta a cikin rayuwa. Aka ce ya miƙe ya je nema so, amma wurin neman nashi me ya kamata? Ya yi ƙoƙari ya yi duba da abin da zai samu mishi tsira a gobe kiyama. Kada ya sana'a ta haramun, kada, saboda hanyoyin neman kasuwanci sun yawa, hanyoyin neman samun kuɗi sun yawa a cikin duniya a yau. Kuma za ka tarar da kullum babban himmar mu meye wannan fa, mu samu dai mu da iyalanmu, mu ci mu sha mai kyau, mu sanya da sauransu. So amma ka taɓa makanka tambaya wannan kasuwancin naka ya inganta ko bai inganta ba? Ka taɓa tambayar malamai shin ya inganta ko bai inganta ba? Mai hukuncin dukiyar da kake samu? Me yasa? Saboda kai musulmi ne. Da a ce kai kafiri ne, baka da buƙatar tambayar wannan. So amma kai dan kai musulmi ne, Hatta da kasuwancinka, dukiyarka ma sai Allah ya tambaye ka ina ka same ta, sannan ina ka batar da ita. Ashe idan haka ne, ya kamata ya zama kana da ilimi game da wannan dukiyar da kake samu, ta ƙwarai ce ko maras kyau ce. Allah ka sa mun fahimta. So shi yasa nau'uka hanyoyi na samun dukiya sun yi birjik a yau. Ka ɗauki abin da kake ciyar da iyalinka, shin mai kyau ne ko maras kyau? Saboda idan aka tafi ga wannan fa, su ƙarshe kai za ka sanya kanka a cikin bala'i a gobe kiyama, wanda su ma iyalan naka suna iya faɗawa a cikin wannan, sai fa da taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kana tamanin duk sadaka da zaka ciro ka yi da dukiya ta haramun, Allah zai karɓe ta ne? Sam. Ko nawa ka kashe na dukiya, kana tamanin ka taimaki bayan Allah, ka agaje su, ka musu kaza, ka yi sadaka, ka ba da zakka da dukiya ta haramun, Allah ba zai karɓe ta ba. Dukiyar da aka samu ta hanyar fasikanci, dukiyar da aka samu ta hanyar zalunci, dukiyar da aka samu ta hanyar rashawa, wato cin hanci, dukiyar da aka samu ta hanyar sana'a ta haramun, ta wurin waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da sauran abubuwa da ke da alaƙa da wannan duka, duk yadda mai ita ya yi sadaka, ko da zai ce da duk mutanen duniya gabaki ɗaya, Allah ba zai karɓi wannan sadaka tashi ba a sunnar Annabi Muhammad. So kaga ashe abu ne da yake da alaƙa da mutum ya tsaya ji tsoron Allah cikin rayuwa. Mas'ala ce kaɗai ta tsoron Allah, Allah ka ba mu shi a cikin rayuwa. So tunani ma wannan fa, shi yasa tunanin mu ya bambanta da tunanin kafirai, wanda su kafiran ba za su daina yaƙar mu ba dare da rana. Me suke buƙata kullun? Su ga cewa mun maje, mun zama ɗai tare da su a wurin mai sabon Allah Maɗaukakin sarki. Suna jin baƙin cikin mu saboda ni'imar da Allah mana ta addinin musulunci. Mu ko da yawa daga cikin mu, saboda rashin mai da hankali da rashin sani na ilimin addinin Allah, ya sa rayuwar su ke burge mu a cikin rayuwa. Muna so komai namu ya kasance irin nasu, wanda su wato sai Allah ya ƙara gurɓata tunanukan su gabaki ɗaya da hankulansu, ya kasance ba sa kan tafarki na gaskiya, ba sa kan saiti na gaskiya a cikin rayuwa. Shi yasa Allah ya bambanta su masu imani da cewa ba za ka tare da duk wanda ya imani ba, yana son Allah, tsira da gobe kiyama da samun gidan aljanna, yana son manzon Allah, ka tarar da shi yana son rayuwa ta kafirai, ka tarar da shi yana jibinta al'amuransu. Bal Allah kiran su ma da cewa kada ku yadda ku yi abokantaka da su, kada ku yadda ku so su, kada ku yadda ku zauna tare da su in ba lallarura ba a cikin rayuwa. Lalura aiki ce, kasuwanci ne, zaman karatu ne ya haɗa ku, wannan sai a yi. Amma cewa in kwaikwayi rayuwarsu, a lakum dinukum waliya din. Domin wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba Yahude da ba Nasare, kafiri ba Amurke wanda bai son Allah, bai son manzon Allah, ba zai taɓa gushewa ba. Tunanin shi a cikin dare kana bacci kai, shi ba baccin yake ba. Kullum ƙoƙarin yake binciko hanyoyin da za a yi ya raba ka da addininka, ya raba ka da imaninka, ya raba ka da mutuncinka, ya raba ka da Alƙur'ani, ya raba ka da sunnar Annabi Muhammad, ya raba ka da wayewa ta addinin musulunci. Ka koma kana ganin ai babu civilization, wayewa, sai face wayewar Turawa wadda muka ɗora makawunan mu a yau, wanda zaka tarar da 'yan mata a jami'o'i ne, samari a jami'o'i ne, a wuraren shirme ne na duniya, shagulgulan duniya, duk ga suna abubuwan sun ɓaci gabaki ɗaya. A kafafen yaɗa bayanan zamani ne, duka wannan shi muke bi cikin rayuwa, wanda babu abun da ya yi jagorancin kan wannan imbancin jahilta addinin musulunci da kuma haƙiƙanin shi. So tunanin mu ya kasance ingantacce. Kada ya zama tunanin ku kullum ya za a yi ka ci, kada ya zama tunanin ku kullum ya za a yi ka sha, kada ya zama tunanin ku kullum ya za a yi ka yi fasikanci. Wannan shine tunanin Bayahude dare da rana. Bayahude da ya gama ci, me tunanin shi wannan fa? Fasikanci. Kaifa sabili ilaiha, ya za a yi aizina, ya za a yi ai shaye-shaye, ya za a yi ai maɗigo, ya za a yi ai lesbianism. Mun gane wannan fa? Wannan shine tunanin Bayahude dare da rana. Wanda shi musulmi zaka tarar da tunanin shi ya sha bamban da wannan. Saboda mi? Yana da abubuwan da ya kasance su an mafi muhimmanci gare shi a cikin rayuwa fiye da su. Ya yadda da Allah Maɗaukakin sarki, ya yi imani da akwai ranar ƙarshe ma wannan duniya. So wanda ya san da cewa akwai ranar da zai zo ya mutu, kuma idan ya mutu fa ba an ƙare ba, a'a, za a sake tashi. Saboda mi? A ɗaura dan a yi hisabi ga dukkanin rayuwar da aka yi a cikin gidan duniya. Ta ya za a yi ya karkata zuwa ga al'amuran duniya? Ba zai yi ba. Ba za ka tare da shi ba kullum himma ta yi mai abin da zai sanya. Saboda me? Cewa ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi. Wato wani mawaƙi yake cewa ya kai mai hidimta jiki ko da yaushe, ka sanya wannan surat, ka samu wannan sabulu mafi kamshi, wannan fa, wannan mai, Kwalban mai nawa ka bata a cikin duniya saboda ganin ka samu kyakkyawar fata? To ka nawa kai wanka da ita a cikin duniya? Abinci nawa ka ci wannan fa? Ga suna abubuwa da yawa, sura nawa ka kaskanta ka abun nan tsofantar a cikin duniya? Kana ta kullun wahal da kanka wurin hidimta jikin, wanda ƙarshe mai zai faru? Da ka riga da ka mutu, zaka tarar da within seconds ko minutes ko hours jikin duka zai rube gabaki ɗaya shi. Zai koma wannan jikin tsutsotsi sun cinye shi gabaki ɗaya. So ka san da cewa kai ɗin nan fa ga ruhi da ruhi kake mutum ba da jiki ba. Da ruhi kake mutum ba da jiki ba. Saboda wannan jikin naka, inda zaka ganewa daga lokacin da aka cire maka rayuwar taka, jikin bai da amfani ga baki ɗaya. Zai ruɓe. Ba wanda zai fatar mai ya zauna tare da shi. Zaman da kake tare da mutane da hankalin ne da tunanin ne kake zamantakewa da su. Saboda mi? Mu'amala ingantacciya. Idan ka zama mutumin banza, sai a nisance ka, sai a dinga zagin ka, sai a dinga korarka a cikin al'umma. So shi yasa yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu canza tsarin tunaninmu. Kada mu yadda tunani na yaƙi na ruwan sanyi ya shiga a cikin kwakwalen mu ko da yaushe. Ya zama kullun rayuwar mu babu abin da muka fuskanta illa duniya. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah ya ce kada ku karkata zuwa ga waɗannan suka yi zalunci. Sun zalunci kawunan su na rashin tsayawa su bauta wa Allah. Sun zalunci kawunan su na rashin tsayawa su dabbaka shari'o'in Allah. Sun zalunci kawunan su na rashin tsayawa a dabbaka sunnar Annabi Muhammad. Sai kuma wuta ta shafe ku, in ji Allah madaukakin sarki. Sai kuma kada kai tamanin cewa annallaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah rafkananne ne game da abin da azzalumai suke aikatawa. Kai da ya zama rayuwa kullum babu abin da ke cikin ta illa za ka gansu ne a cikin rayuwarka. Ba mamaki yanzu nan sai ka faɗi ka bar duniya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Mai sauƙi ne ga Allah madaukakin sarki. So ashe yana da kyau ya kasance tsarin tunaninmu, kada ya zama muna amfani da scientific thought ko philosophical thought. Kada ya zama tunaninmu na tsarin wato malaman kimiyya ne misali, ko kuma philosophers ne wannan fa, falasifa. Kada zama tunaninmu na 'yan duniya ne, social media suka abun nan thought kenan ko 'yan social media wannan fa, social media addicted wannan fa, sun shiga dare da rana. Zaka tarar da shi ta ya za a iya samu subscribers a cikin channel ɗin shi, ta ya za a iya samu viewers ga posting ɗin da yi, ta ya za a yi ya samu kuɗi, ta ya za a yi ya samu kaza ko da yaushe. So wannan mummunan tunani ne a cikin rayuwa. Kaga idan ka ɗauko wannan, ina tunanin shi na tsayawa ya makan shi hisabi? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi makawunan ku hisabi gabanin ai muku. Kaga bai da wani lokacin gabaki ɗaya. Ina ga lokacin karanta alqur'ani? Bai da shi gabaki ɗaya. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Kaga yana daga cikin da suka kaurace ma alqur'ani, baya tunanin shi, baya karatun shi, baya aiki da abin da ke cikin shi. To zaka tarar da rayuwa kullun babu abin da ke cikin ta illa ta'asa, tsiya ce kadai ke cikin ta. So irin wannan ta ya za a yi shiga cikin bala'i Allah ya taimake shi? Babu yadda za a yi. Saboda ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Ka san Allah a lokacin samartakarka, a lokacin jin daɗinka, a lokacin da kake ba ka wani shuguli a cikin kanka, kai kuma a lokacin da ka shiga a cikin tsanani ko damuwa, sai Allah ya kawo ma ɗauki a cikin rayuwarka. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin tunanukanmu, saboda babu ko shakka tunaninmu yana buƙatar gyara a wannan halin, a wannan lokacin. Zaka tarar da hatta da gefen addini, wallahi al'azim, ɗalibai na ilimi da malamai suna faɗawa a cikin wannan bala'in. Kada ya zamo addini zaka sanya wato hanya ta samun cin abinci, ko hanya ta samun dukiya, ko hanya ta samun yabo a cikin rayuwarka. Wannan ka cuci rayuwarka. Ko ka mai da addini hanya ta samun jayayya, faɗa, rikici ko da yaushe. Wannan ba wanda kake cuta illa kanka da kanka, saboda ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba, in ji Annabi Muhammad. Idan ya zama himmar ka ta neman ilimi dan ka dinga jayayya ne da wawaye ko malamai, ko ka juyar da fuskokin mutane zuwa gare ka, me abin da za ka faɗi kullum dai zamo kai ne farkon wanda zai fara magana kan abu kaza, haka ka cutar da raba gabaki ɗaya. Ko zamo kana tara kuɗi ta fuskar addini, kana ci da addini, duka wannan ka cuci rayuwarka. Saboda idan nan ba a gane ba, akwai lokacin da za a zo yawma tubila sara'ir, ranar za a bayyana duk wani abu da ka aikata cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. Ishtadda dhalika ala ashabi rasulillah. Bayan wannan ayar ta sauka, wannan abun ya tsananto akan sahabban Annabi Muhammad. Fa atau rasulullah, sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma baraku ala rukab, Sai suka gurfana akan gwiwoyinsu. Faqalu, sai suka ce, ai Rasulullah, ya manzon Allah, kullifna min al'amal ma nudiq, an kallafa muna wani abu daga cikin ayyuka waɗanda muke iyawa, as-sala wal jihad was siyam was sadaqa, kamar sallah da jihadi da azumi da kuma sadaka. Waɗannan duka muna iyawa ga baki ɗaya, saboda muna cikin yi. Idan Ramadan ya zo muna yi, haka ma azumin nafila muna yi, sallolin dare muna yi, sallolin farilla duka muna yi, zakka ma muna fisuwa cikin ikon Allah, jihadi ma idan aka ce hayya ilal jihad muna zuwa shi ma gabaki ɗaya. Wa qad unzilat alayka hadhihi al-aya wala nadiquha. To gashi kuma muku hisabi akan shi gobe kiyama, dan ka san shi fa Allah zuciyarka ma wannan karankanta ita ma ana dubinta. Duk abin da ka saka na tunani a cikin zuciya, ka kulla ka warware, duka Allah ya san shi. Ga wannan ayan Allah ma zai maka tambaya akan shi. Allah ya sa mun fahimta. Sai su ko sai sabbai suka ga cewa wannan fa abun na da nauyi sosai. Qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum? Shin yanzu kuna nufin za ku faɗi irin abun da ma'abuta littattafai biyu gabaninku suka faɗi na cewa sami'na wa asaina, mun jiya amma fa mun saba, ba za mu yi aiki ba kenan. Suwa ake magana? Al-yahudu wan nasara. An saukan musu at-taura da kuma injila, wanda su ne ke bayan alqur'ani game da fuska ta daraja, saboda ba wani littafi da ya kai daraja alqur'ani a cikin dukkanin littafan da Allah ya sauka suwa. So an saukan musu, sun ji hukunce hukuncin Allah, umarce umarcin Allah, amma suka saba. Za a ce ku yi kaza, sai su ce ba ma yi. Za a ce ku nisanci kaza, sai su ce shi za mu aikatawa. Shin kuna so ku zama irin su ne, ku ce mu mun jiya amma ba za mu iya ba? La, ba a buƙatar wannan gare ka matsayinka na musulmi. A nan ne Salimul Hilali da Muhammad ibn Salih al-Uthaymin la Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz suke faɗi a cikin sharhi nasu na Riyadus Salihin, kamar Ruhin Warayahin, sharh Riyadus Salihin da kuma sharh Riyadus Salihin nasu da kuma Bahjatun Nadirin, da cewa wannan yake bayyana maka cewa tsari na addinin musulunci a koda yaushe da muka ji umarni daga wurin Allah ko manzon Allah, musamman a wurin Annabi Muhammad, kada ka yi tambaya akan cewa shin wannan sunna ne ko mustahabbi ko wajibi. La, da an ce maka wannan manzon Allah ya ce kaza ko ya aikata, kada ka tambaya akaramaka Allah, shin aikata wannan sunna ne ko kuma mustahabbi ne? A'a, matsawar umarni ne daga wurin Annabi Muhammad, ɗauka shi matsayin wajibi a cikin rayuwarka, ko da ba wajibin ba ne shi. Sannan matsawar ka cewa wannan hani ne daga wurin manzon Allah, kada ka tambaya cewa shin wannan makaruhi ne ko kuma haramun ne. La, ka ɗauke shi matsayin mai haramun ɗin ne ya zo daga wurin Annabi Muhammad. Domin dama ƙa'ida ce ta usul fiqh, duk lokacin da aka samu umarni ya zo daga wurin Allah ko manzon Allah, asalin shi wajibi ne. Haka ma idan aka samu haramci ya zo daga wurin Allah ko manzon Allah, asalin shi me haramun ne wannan fa. Kada ka tambaya akan cewa wannan makaruhi ne. La, kawai wannan haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Bal qulu, sai Annabi ce ku ce sami'na wa ata'na, mun ji sa'an nan mun yi biyayya, ma'ana za mu yi biyayya. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, muna masu neman gafararka ya Ubangijinmu, kuma gare ka makoma take. Falamma qtara'aha alqawm, yayin da waɗannan sahabban na Annabi Muhammad suka karanta wannan ayar, wa dhallat biha alsinatuhum, kuma sannan harsunansu suka yi tawali'u, suka kaskanta, suka sujuda game da wannan umarnin na Annabi Muhammad da kuma Allah Maɗaukakin sarki. Anzalallahu ta'ala fi ithriha, sai Allah ya saukar a bayan wannan ayar da cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bayan sahabban Annabi Muhammad sun yi sajuda ga wannan ayar, duk da a farko sun kawo koken cewa ce a'udhu billahi, sai ka ce mi amantu billahi na iblis. Kaga a wannan halin kaga tunanin ya ɗarsu a cikin zuciya, sai dai kayi aiki da shi la.
Ka aikata? La. Ka yi magana? La. Ka yadda? Baka yadda ba. So haka ake buƙata. Zaka je wata rana tunani na fasikanci na ya shigo ka, na zina, ko tunani na bari ka je ka ɗauki abu kaza, ko bari ka zalunci kaza, kana da damar yi wannan fa. So amma matsawar baka furta ba, matsawar baka aikata ba, baka da laifi a sunnar Annabi Muhammad. Me yasa? Saboda hadisin Annabi Muhammad da yake cewa wato inna Allah tajawaza an ummati, Allah yayi rangwame ga al'ummata, ma haddathat bi anfusuha, duk abin da rayukansu suka yi taɗi, suka yi labari, suka yi fira, ka saƙa za ka yi. So matsawar baka aikata ba ko baka faɗi ba, so an yafe maka a sunnar Annabi Muhammad. Zaka zagi wani ne a cikin zuciyarka, zaka shirya cutar da shi ne, zaka shirya wani zalunci ne a cikin ranka, matsawar baka yi ba, ko zaka yi gulmar wani ne a cikin zuciyarka, matsawar baka aikata ba ko baka faɗi ba, so babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Falamma fa'alu dhalika, wato bayan sun yi wannan sai Allah ya saukar da wannan ayar dan ya tabbatar maka gaskiyar imanin sahabban Annabi Muhammad, cewa amanar rasulu, tabbas manzon Allah ya yi imani, bima unzila ilaihi min rabbih, da abin da aka sauka mishi daga wurin ubangijin shi na Alqur'ani da kuma sauran hukunce hukunce, wal mu'minun, su ma mu'mine sun yi imani kenan. Kullun amana billahi, dukkaninsu da manzon da mu'minai dukkaninsu sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rarrabewa a tsakanin wani daga cikin manzannin Allah, mu ce wannan yafi wannan ko wannan yafi wannan, la, dukan mun yi imani da su, dukan mun yarda da su, mun gaskanta abin da suka zo da su, cewa su manzanni ne daga wurin Allah madaukakin sarki, ba sun zo ba ne daga wurin kawunan su. Wa qalu, sai suka ce sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma sannan mun yi biyayya, ghufranaka, muna neman gafararka, rabbana, ya kai Ubangijinmu, wa ilaikal masir, aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, sai Allah ya shafe ta. Wanda dama akwai wannan tsarin a ƙa'ida ta tafsiri, inda ake samun wata aya ta shafe wata, wata ta zama muhkama, ma'ana wadda aka shafe zai yi kasance farkon musulunci ita aka fara saukarwa, daga baya sai aka kawo wata don ɗauke kunci ga al'umma, sai wannan da aka kawo ta zama muhkama, sai ta goge waccan ta fuskar hukunci kenan, amma ta fuskar karatu ana karanta ta. Akwai wannan tsarin wanda majal ne na tafsiri. Al-Imam Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari ya ambaci wannan, da Ibn Kathir da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafansu, Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. So wannan kenan. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ai Allah bai dora ma wata rayuwa sai abin da take iyawa. Nan zaka gane cewa duk abin da muke na addini wallahi muna iyawa. Da ka tarar da abu ya maka wahala, ka tabbatar da cewa wannan abun ba umarnin Allah ba ne ko manzon Allah. In dai na Allah ne ko manzon Allah, wallahi mai sauƙi ne shi. Amma da zaka tarar da ibada mai wahala, to ka bincika wannan ba ta cikin tsarin shari'ar musulunci. Saboda Allah baya nufin kunci ga bayin shi, Allah baya nufin azabtar da bayin shi, Allah baya nufin wahal da bayin shi. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi idan ka bi shi ta fuskar da aka saukar da shi. Allah ka ba mu iko riko da shi. Laha ma kasabat, rayuwar za ta samu abin da ta aikata na lada, na alkhairi kenan, wa alaiha maktasabat, kuma za ta samu abin da ta jawo ma kanta na zunubi kenan, na laifuka a cikin rayuwa. Kaga nan Allah ma ba zai zalunci ba, saboda in khairun fa khair wa in shar fa shar. Idan alkhairi kai za ka gan shi, idan ma sharri ne za ka gan shi, har da gada an rubuta. Allah ka gafarta muna. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhidna in nasina aw akhtana, kada ka kama mu da laifi idan muka yi mantuwa ko kuma muka yi kuskure. Mana ya Allah, duk abin da muka yi shi akan fuska ta kuskure ko mantuwa, kada ka kama mu da shi ya Allah. Qala na'am, sai al-khata wa nisyan, kuskure da kuma mantuwa. Duk abin da kai akan mantuwa a tsarin shari'ar musulunci, Allah ya gafarta maka. Haka ma idan kai abu ta kuskure, shi ma duka an yafe maka a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Da kuma abun da aka tilasta ka, in ji Annabi Muhammad. Rabbana wala tahmil alaina isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Suka ce, ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isra, ya Allah, kada ka ɗora muna akan mu wato laifi kamar yadda ka ɗora shi ga waɗanda ke gabaninmu, ta fuskar da idan suka yi laifi ɗan kaɗan ma, wannan fa sai ya zamo dalilin musu azaba mai girma a cikin rayuwarsu. Wanda mu Allah ya kawo mana wannan sauƙin ta fuskar sunnar Annabi Muhammad. Zaka tarar da wannan aikin da ake halakar da al'ummomi da suka gabata, a ɗauki saman su a mai da shi ƙasa, ƙasan su a mai da shi sama, a musu ruwan duwatsu, wannan fa a musu azaba ta faras ɗaya lokaci ɗaya. Muko fa muna aikata shi, amma za ka tarar da kuma Allah na yafi muna. Wa ya'fu an sayyi'at an kathir, Allah na yafiya game da miyagun ayyuka da muke aikata masu ɗimbin yawa a cikin rayuwa. Sannan za ka tarar da ayyukan alkhairi ma ɗan kaɗan, aikin alkhairi ɗan kaɗan, idan inganta niyya sai kasance maka dalilin samun gidan aljanna. Ɗan kaɗan ne aiki fa. Ya Allah, ka ba mu ikon samun ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Qal na'am, sai Allah ya ce eh, shi ma na karɓa muku. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ya Ubangijinmu, kada ka ɗora mu akan abun da ba ma da iko game da aikata shi, mana kada ka ɗora mu na ibadodi masu nauyi akan kawunan mu. Qala na'am, sai Allah ya ce eh, na karɓa muku. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. A ƙarshe suka ce wa'fu anna, ya Ubangijinmu, wa'fu anna, ka muna rangwame, waghfir lana, sa'annan ka yafe muna, warhamna, kuma ka ji kanmu, ka tausaya muna, anta maulana, kai ne majibincin al'amuranmu, fansurna alal qaumil kafirin, sa'annan ka taimake mu akan mutane kafirai. Qala na'am, Allah ya ce eh, duka na karɓa muku gabaki ɗaya. Shi yasa al'umma ta Annabi Muhammad gata ce daga cikin al'ummomi gabaki ɗaya. Idan sun riƙe Alƙur'ani, suka riƙe sunnar Annabi Muhammad, za su samu rayuwa mai inganci a cikin duniya, tare da abin da Allah musu tattali a gobe kiyama na samun ni'imomi masu ɗimbin yawa. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Rawahu Muslim. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya rawaito shi. Mu shiga wannan babin saboda daman shine fuskar karatunmu. Babun fi nahyi anil bid'a wa muhdathatul umur. Wannan shine babi na 18 da yake bayani game da hani akan bidi'o'i da ƙagaggun al'amurra. Annahayu anil bid'a, hani game da bidi'o'i da kuma ƙagaggun al'amurra a sunnar Annabi Muhammad. Me bid'a? Me bid'a? Wanda shine abin da ya kamata bisa ga fuska ta takaitawa, saboda za mu takaita wannan babin gaya matuƙa sosai. Shi yasa a can farko da aka fara bayani game da bid'ar, babi da yake bayani akan riko da sunnar Annabi Muhammad, ba mu buɗe bayani a cikin wannan ba, saboda dama za a zo babi da yake bayani game da bid'a. Me bid'a a taƙaice? Wanda malaman sunna da yawa sun arrafa abin da ake nufi da bid'a, domin sai ka fara fahimtar, sai ka fara sanin me definition na bid'a da aka samu wurin malamai na sunnar Annabi Muhammad. Saboda bid'a ta samu definitions guda biyu: akwai literal meaning, sannan akwai mai technical meaning, wanda zai kasance lughatan wasu, wato tsari na malaman Larabci. Idan aka ce bid'a, me ake nufi da bid'a a harshen Larabci? Sannan me ake nufi da bid'a a harshe na Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad? So malamai da yawa sun rubuce rubuce littattafai a cikin wannan, idan kana buƙatar sanin ma'anar bid'a a fuskar yaren Larabci, kamar irin su Mu'jam Maqayisul Lugha, da irin su An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar, da irin su Mu'jam al-Wasit, da irin su Al-Bahr al-Muhit, da irin littafai sharhuka ma, misali na Riyadus Salihin, wato na Muhammad ibn Alan, da irin su Abdul Aziz bin Baz, Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Salim al-Hilali, Ash-Sham al-Mubarak, malamai da yawa a cikin wannan, irin su Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fath al-Bari, da irin su Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala shi ma a cikin Jami' al-Ulum al-Hikam, da irin su al-Imam Shatibi a cikin al-I'tisam, da irin su Imam al-Ajurri a cikin Ash-Shari'a, da irin su al-Imam al-Lalaka'i a cikin Sharh Usul Itiqad Ahlus Sunnah wal Jama'a. Littafai na malaman sunna ga sunan birji sun fi dubu. Wannan fa sun fassara abin da ake nufi da bid'a.
Wanda fuska ingantacciya ko ma'ana ingantacciya ta bid'a taƙaice a Hausance shine wato zuwa da wani abu a cikin addinin Allah wanda baya da asali a cikin Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, da kuma niyyar kusantar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ma'ana takaitacciya ta bid'a wadda dukkanin malaman sunna suka ɗauke ta, kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da su Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Jawzi, Imam Malik, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, malaman sunna masu ɗimbin yawa haka suka tafi game da ma'anar bid'a. Ma'ana duk abin da zaka aikata a da'ira ta wannan addinin na musulunci wanda bai da asali, ma'ana Allah bai saukar ba a cikin Alƙur'ani, an bincika babu a cikin Alƙur'ani, sa'annan Annabi Muhammad bai faɗi ba a cikin sunnar shi ingantacciya, an bincika hadisin Annabi Muhammad babu madogara gare shi masalan, sa'annan aka duba a cikin wato zantuka na malaman sunna babu shiga baki ɗaya. Wanda dama ai shari'a ta musulunci tana ɗoruwa ne akan waɗannan sources ɗin guda nawa? Wato guda uku: Alƙur'ani, hadisan Annabi Muhammad sallallahu wato sunna, da kuma qiyas da kuma ijma'a. Ta wannan ake me ɗora su, ake me wato tsara su a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. So wannan abun idan aka ce bid'a ne, za a duba a cikin Alƙur'ani yana da makama, yana da madogara. Idan an samu, ba za a kira shi bid'a ba. Idan an bincika a sunnar Annabi Muhammad yana da madogara, ba za a kira shi bid'a. Ni na Allah a cikin shi, an duba a hadisan Annabi Muhammad babu wani umarni na manzon Allah a cikin shi, me za a kira wannan abun? Bid'a ce. Sannan mataki na uku a cikin wannan shine sai ya kasance shi wannan aikin da ka kago ko ka aikata ko ka zo da shi, niyyar ka ta zuwa da shi shine kusantar Allah, samun gidan aljanna. Kaji inda ake samun matsala kenan, inda ya sha bamban wurin fahimtar mutane game da ma'anar bid'a. Dole sai idan ya zama wannan aikin da na aikata misali, ko wannan aikin da ya aikata da kace bid'a ne, sai fa idan ya zama shi ya yi shi ne da niyyar me? Samun kusancin Allah, da niyyar me? Samun kusancin Allah da samun gidan aljanna, sannan za a kira shi me? Matsayin bid'a. Wannan shine bayanin malaman sunna. Shi yasa wurin bayanin bid'a yana da kyau mu tsaya sosai mu lura game da bayanan malaman sunna. Kada mu yadda ya kasance da'irar bayanin tamu ko hasken da za mu samu ko ilimin da za mu samu game da bid'a ya fita game da inuwa, ya fita ƙarƙashin inuwa ta Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Ta nan ne ake samun bankaura mai ɗimbin yawa. Saboda bid'a, kamar yadda malamai suke faɗi cewa ita ma ta kasu kashi biyu. Akwai bid'a da za a kira ta dunyawiyya, ta duniya ce wannan fa. Wata fa diniya, ta addini ce. So mu idan muna magana kan bid'a wadda idan aka bauta ma Allah da ita Allah ba zai karɓa ba idan shekaru 1000 aka yi a cikin duniya, ita ce wadda ke da alaƙa da addini. Amma ta duniya fa can daban wannan fa. Wato innovation a cikin tsari na addinin musulunci islamically yana da alaƙa da wannan ta'arifin da malamai suka basuwa. Ai akwai abubuwa da yawa da aka samu wannan fa. There's many technological advancement nowadays. Ko ba haka ba? An samu ci gaba na fuska ta me? Wato tsarin kimiyya da fasaha da kere-kere na zamani, wanda a lokutan da aka wuce na musulunci na farko ba a same su ba. Ga sunan birji a wannan lokacin yanzu. Wannan me za a kira su ma? Innovations ne gabaki ɗaya. Saboda wasu ne aka samu suka je suka yi karatu wannan fa, suka yi bincike wannan fa, suka samar da su a cikin rayuwa. Wanda misali sun yi su ne ba wai dan su samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba, sai dan me? Sahale, sauƙaƙe al'amuran su ne da kullum a cikin al'amuran duniya. Lokutan da aka wuce ba ma wanda ya tamanin za a samu mota ga baki ɗaya, illa a sunnar Annabi Muhammad. Mu Annabi Muhammad ya faɗi a cikin hadisai ingantattu da yawa cewa za a kai lokutan da za a samu waɗannan motocin ga baki ɗayansu. Idan baka sani ba, tabbas akwai hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad masu ɗimbin yawa. Hatta da wannan jawal, mobile phone duka, ita ma wannan ai muhtara'a ce, ko ba haka ba? Innovation ne shi ma, advancement ne, development ne aka samu, ci gaba ne. Wannan can farko babu gabaki ɗaya, amma Annabi Muhammad ya ba da labarin su, haka abin yake tsare gabaki ɗaya. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu.
Ko manzon Allah ya faɗi gaskiya. So duka akwai su masu ɗimbin yawa. Wata waye taɓa tamanin cewa za a sama innan bulbs, ga sunan globes, wannan fa ka shigo ka tarar da wani ɗan remote da ka danna ka ga abu ya canja maka kala da sauransu? Duk can farko ba san da wannan ba. Kai da za a gaya musu wannan, in ba ta fuska ta wahayi ba, ba za su yadda ba gabaki ɗaya. Saboda ai da an ce Allah ya ce ko manzon Allah, sun yadda, ba wani inkari a cikin zuciya. So ba mu magana kan waɗannan. Me muke magana? Kan bid'a ta addini wadda ke ɓata maka ibada, wadda ke ɓata maka alaƙa da kai da Allah Maɗaukakin sarki. Saboda idan ka ce ka zo da wani abu a cikin addinin Allah, abubuwa masu ɗimbewa suna hauhawa akan kanka. Allah ka shigar da mu. So wannan shine takaitacce game da bayani akan bid'a. Yana da kyau mu san da wannan a cikin rayuwa. Sannan game da wannan bidiyoyin ma karin kansu, akwai bid'a da ke fidda mutum a cikin addinin Allah, ka fita a cikin addinin Allah samsam gabaki ɗaya, wanda akwai ta bid'a aqdiyya, wato ta aqida kenan, wanda Annabi Muhammad ya gaya mana cewa lokaci zai zo ga al'umma inda za a samu wannan al'ummar tashi za ta kasu gida 73, dukkaninsu na suka yi wuta in bancin ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Ƙungiya ɗaya ko tafarki ɗaya ko tsari ɗaya za su shiga aljanna, amma duka sauran za a kwashe su zuwa wuta, in ji Annabi Muhammad. Kuma Annabi ya bayyana su, ya ce su waye? Duk wanda ya kasance akan abin da nake akan shi a yau, salon rayuwa na addini, tsarin tafiyar da al'amuran rayuwa ga baki ɗaya da sahabbaina, so su ne waɗanda za su shiga gidan aljanna. Wanda ya fanɗare fa, ya kangare fa, su ne za a ɗora a cikin wuta cikin rayuwa. Wanda hal na Shahrastani da littafai na malaman sunna kamar irin wa'inda aka ware game da dirasa aqdiyya, wato dirasa ta aqida, wannan fa ana bayyanar da aqidoji da suka fita a cikin inuwa ta aqidar Annabi Muhammad da kuma sahabban shi, wanda aqida ingantacciya ɗaya ce wannan fa, su ne aqidar da ta ginu akan qala Allahu, qala rasuluhu, qala as-sahabatu, laysa bitamwihi. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, me abin da sabon manzon Allah suka ce, me abin da suke akan shi. Duk wani tafarki wanda ba wannan ba, so wannan ya kasance kadai wauta ce a cikin rayuwa, shirme ne a cikin rayuwa, kamar yadda al-Imam Shafi'i yake ambatawa, haka ma al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala yake ambatawa da sauran malaman sunna. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu, laysa bitamwihi. Wannan shine ilimi, wannan shine tsira, wannan shine addini. Sama idan ka ɗauko aƙidoji da ƙungiyoyi da suka bayyano bayan wucewar Annabi Muhammad, kaga suna daga cikin bidiyoyi da aka samu a cikin wannan addinin, wanda a can lokacin babu gabaki ɗaya. Bid'a ta zagin sahabban Annabi Muhammad, bid'a ta musguna ma iyalan gidan Annabi Muhammad. Kaga wannan kafirci ne a cikin rayuwa. Saboda idan ba ka son sahabban Annabi Muhammad, idan kana zagin sahabban manzon Allah, baya da maraba da kana zagin Annabi Muhammad. Wa in kana dama kai baka cikin addinin musulunci gabaki ɗaya. Dole ne ka so sahabban Annabi Muhammad, dole ne ka mutunta su, dole ne ka faɗi magana ingantacciya game da sha'aninsu a cikin rayuwa. Wannan shine tsira, shine abin da ke sadar da kai ka samu gidan aljanna. So an samu ƙungiyoyi masu ɗimbin yawa, amma wace ƙungiya ce ingantacciya? Wanda misali kila ba za mu bata wannan sunan na ƙungiya ba, misali in ma ɗauki haka, su ne ahlus sunnati wal jama'a, waɗanda ke kan tsarin sunnar Annabi Muhammad da kuma jama'ar musulmi. Su waye jama'a? Sahabban Annabi Muhammad. Su waye jama'a? Ɗalibansu. Su waye jama'a? Duk wanda yake aiki da Alƙur'ani, yake aiki da hadisan Annabi Muhammad. Zaka tarar da sallah ta yi irin ta manzon Allah yake yi, azumin shi irin na manzon Allah yake yi, tsarin fida zakka irin na manzon Allah yake yi, komai nashi irin na manzon Allah. So shi yasa ka fidda kanka a cikin wannan surkukin da ake cikin shi na wannan lokacin, da zaka tarar da masu kira zuwa aƙidoji da yawa sun bayyana a wannan lokacin. Kowa zai kira ka zuwa ga aƙidar shi, bi wannan aƙidar, ko ba haka ba? Idan ma an ɗauki misali kan mazhabobi, zaka tarar da abubuwa da yawa, aƙidoji na ƙadariyya, aƙidoji na mu'tazila, aƙidoji na asha'ira, aƙidoji na naqshbandiyya, aƙidoji na ga sunan birjit da yawa, wannan fa masu ɗimbin yawa. To dukkaninsu gabaki ɗaya wannan ɓata ne, saboda zaka samu daga cikinsu waɗanda ke musanta ƙaddara. Qala Allah ta'ala: Allah madaukakin sarki ya ce, famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal. Allah ya ce to me abin da ke bayan gaskiya in bancin bata? Ai babu abin da ke bayan gaskiya sai bata.
Rayuwa
Gaskiya a cikin rayuwa. So babu wata gaskiya, wato babu wani abu bayan gaskiya in bancin bata a cikin rayuwa. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu sakacin mantawa da komai ba a cikin alqur'ani. Mana duk abin da ake buƙata da zai tsayar da al'amuran bayi wurin samun kusanci ga Allah ba mu manta ba sai da muka ambace shi. So waye kai a yau zaka zo da wani abu sabo a cikin addinin Allah? Kafi Allah sani ne? Kafi manzon Allah sani ne? Kafi malamai sani ne? La, baka fi su ba gabaki ɗaya. So shi yasa tsira ka kawai ka tsaya inda Allah ya tsaya, ka tsaya inda manzon Allah ya tsaya, ka tsaya inda malaman suka tsayar akan tsarin Alqur'an da hadisan Annabi Muhammad, sai ka tsira a cikin rayuwa. Wallahi da a ce haka muke, da ba za mu dinga samun saɓani ba, shakkoki, wasu wasi, kwankwanto a cikin ibadodinmu gabaki ɗaya. Sannan ba za mu dinga samun faɗa ba tsakankaninmu, kusuma tsakankaninmu, har ka tarar da wannan zai abu kaza ka zage shi, ka mishi faɗa. Me yasa? Saboda abun da ya aikata yana da asali a cikin Alƙur'ani ko hadisan Annabi Muhammad. So dan mun saba ma wannan ne ya kasance ana samun waɗannan saɓanin, waɗannan jaye-jayen suna faruwa a tsakanin malamai, a tsakanin ɗalibai, a tsakanin jahilai. Misali, Allah ka shigar da mu. So shi yasa babu abun da Allah ya manta ambaton shi a cikin Alƙur'ani in dai na ibada ne a cikin addinin Allah. Baka buƙatar zuwa da wani sabo wanda bai da hujja asali a cikin Alƙur'anin ko hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Shi yasa idan ka aikata sai an tambaye ka ina ka gani, wa ya umurce ka. Idan dai Allah ne, mun san inda za mu koma mu je mu nemo. A ina za mu koma? Alƙur'ani. Idan ma manzon Allah ne umurce ka, mun san inda za mu koma mu je mu nemo. A ina? A hadisan Annabi Muhammad ingantattu, ko malamai sun ƙara aiki kansu gabaki ɗaya cikin ikon Allah. Jazahumullahu khaira. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi jayayya a cikin wani abu game da al'amuran addini ko rayuwa, kuma yi da shi zuwa ga Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Nan kaɗai ne ake samun solution ga duk waɗannan matsatsalun gabaki ɗayansu. In ji wa? In ji Allah Maɗaukakin sarki. Idan na ce wannan abun bid'a ne, me ya kamata? Ba faɗa ya kamata mai ba. Me ya kamata? Nabbi'una bi ilmin, ko ba haka ba? Ku ba mu labari da ilimi. Saboda wannan addinin, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, da basira ake yin shi, ba da jahilci ba, ko ba da yadda na ga ana aikata ba a cikin rayuwa. So sai ka bincike shi ka ji, wane ba faɗa da Allah, wane wannan abin da na ga ka aikata, da Allah mai hujja akan shi, ba dan musguna mishi ba ko nuna cewa mi bai sani ba. Misali, kai ka san da cewa wannan ba daidai ba ne, a'a, me kamata ka bi fuska mafi inganci wannan fa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza al hasana, in ji Allah. Ba buƙatar musgunawa, ka zo da zuciya ɗaya saboda me ya samu shari'a a cikin rayuwar shi. Shine niyyar ka a cikin wannan. Ka tarar da shi yayi wani abu a cikin sallah, ka tarar da shi yayi wani abu a cikin addinin Allah da yake da alaka da ibada, kusanci ga Allah, ka san wannan abun bid'a ne, sai me ya kamata ka ce mishi? Kai, wannan ba daidai ba ne. La, wannan ka saba wa tafarki na sunnar Annabi Muhammad na inkarul munkar. Ka mishi magana cikin hikima mana, ka bari sai ya kare, ka same shi shi kadai, ba ka kira shi ba cikin jama'a a cikin masallaci, wannan kaza bai inganta ba. La, idan har za ka yi, ka miƙe ga al'umma ka musu bayani cikin hikima, shi ma wannan fa. So amma a dinga samun lokuta da suka inganta suka fi dacewa. Domin idan ya kasance yanzu ko da ka mishi matsayin ba daidai ba, misali ka mishi gyara, ai ka wulaƙanta shi. Kuma duk yadda yake so ya karɓi gaskiya, shi dan na iya saka mai cewa mi kada ya ɗauka, saboda mi ka kaskanta shi matsayin shi mi na ɗan adam da Allah ya karrama shi a cikin rayuwa. Yana buƙatar ka mutunta shi a cikin rayuwa. A cikin al'umma ka tarar da ana abin da bai dace ba, kada ka tashi kawai wannan bid'a ne, wannan bai dace ba, ya saba wa sunna. La, ba haka tsarin Annabi Muhammad yake ba. Ka bi shi a gida bayan ya fita a masallaci, wani kaji kaji kaza da sauransu. Na zo kaga ko da a ce a wannan halin bai shirya karɓa ba, zai saurare ka lafiya kalau, kuma zai fahimci gaskiyar. Kila daga baya Allah ka shirya da shi kuma ya gane gaskiyar misali. So shi yasa wannan haka ake buƙata, ba buƙatar jayayya. So don Allah sai mu auna a nan, haka muke yi ne a lokacin da muka samu jayayya a cikin addinin Allah?
Wata matsala ta ilimi, ba haka muke yi ba. Maimakon in tambaye ka wani ina ka ga wannan dan Allah cikin hikima, ba haka muke yi ba. Za mu fito a social media mathalan, wannan zamanin nata kenan da ya zama kowa dai a dai fuska shi duniya ta gan shi gabaki ɗaya, kowa dai a gan shi dai a san shi ko ina gabaki ɗaya. Ya Allah, ka kare mana imanin mu, ka samu na ikhlasu ya cikin al'amuran mu. So kowa sai yake ya ga dai mi yayi raddi ga wani kan matsala kaza da kaza da ya faɗi cikin al'amuran addini, wanda ba tsarin tafarkin sunnar Annabi Muhammad ba, ba shi ba ne wannan gabaki ɗaya. So wannan shine tsarin. Wa qala ta'ala, ay alkitab was sunnah, shine alqur'ani da sunna. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, kuma wannan hanya ta she tafarki na ne mustaqiman, wanda a dodar miƙaƙƙe, in ji Allah madaukakin sarki. Fattabi'uhu, to ku bi shi. Wala tattabi'u subul, to kada ku bi waɗancan tafarkokin, waɗancan hanyoyin. Me zai faru idan kun bi su? Fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku game da tafarkin Allah, game da hanyar Allah ta samun gidan aljanna. Amma hanyar Allah ɗaya ce, ita ce muke roƙon Allah a cikin sallah dare da rana ko da yaushe: ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, ka shiga da mu tafarki madaidaici, dare da rana haka muke roƙo. Sai mai tafarki madaidaici shine tafarki na waɗanda ya kasance suna bin sunnar Annabi Muhammad, suna nisantar duk wata bid'a mummuna batacciya a cikin addinin Allah. So kuma ta ya za a yi kama roƙon Allah wannan cikin sallah ko da yaushe, kuma a tarar da kai daga cikin waɗanda ke kawo bid'a a cikin addinin Allah? Kaga in ma dai baka fahimci ayar ba, ko kuma in ma dai baka da niyyar aiki da abin da ke cikin ta. Allah ka shigar da mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu idan kun kasance kuna son Allah, ma'ana ku bi sunnar Manzon Allah, ku bi aikin manzon Allah, ku aikata dukkanin abin da manzon Allah ya aikata. Amma idan ka ce kana son manzon Allah, daga baya ka tarar da kai baka sallah irin ta manzon Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Daga baya ka tarar da kai baka salon rayuwa irin ta manzon Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Daga baya ka tarar da kai baka da hali irin na manzon Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Saboda shi Annabi Muhammad ya kasance rayuwar shi gabaki ɗaya abin koyi ce gabaki ɗaya, kuma duk wanda ya riko da manzon Allah ba zai taɓe ba a cikin rayuwar shi. So shi yasa ya kamata mu san tsantsan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a wannan lokacin masoya manzon Allah sun yawaita a wannan duniyar, kowa da fuskar da yake bullowa, musamman ma a cikin watan Rabiul Awwal, inda wannan maganar fuska ɗaya take koma zuwa gare ta. Misali game da sha'ani na maulud, wato taya murna ta ranar haifuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan akwai bayani a cikin shi insha Allah ta'ala. A satin sama kan shi za mu shiga bi idnillahi ta'ala, inda za mu gane cewa babu wata bid'a kyakkyawa, duk wata bid'a bata ce a sunnar Annabi Muhammad. Illa yana da kyau ka fahimce ta, me ake kira da ita, sannan ya ake ta zama bata ne. Kuma wannan fa ba wai dalili ake buƙata ba na kanka ko a gani, a'a, hujjojin Alqur'ani, hujjoji daga hadisan Annabi Muhammad, zantukan malamai, an kare ga baki ɗaya. Shari'a tana a wurin Allah madaukakin sarki. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a cikin wannan babin masu yawa ne, sanannu ne, in ji wannan malamin. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Anan za mu dakata insha Allah ta'ala. A satin da ya gabata akwai tambaya da aka yi game da matsala ta wato wankan janaba da sabulu, shin ya inganta ko bai inganta ba? Duk da tambayar dama a tsarin karatunmu ba mu cika karɓa tambayoyi ba, saboda mun ba mu ma da lokacin za mu karkar darasin, balantana a ce mai tambayoyi misali. Illa tambaya da take da alaka da karatu, fa ahlan wa sahlan wa marhaban biha, wannan muna karɓinta da take da alaka da karatu. So wannan tambayar akwai dalilan da yasa aka yi su sosai wannan fa. So illa amsar da muka basuwa a satin da ya gabata da cewa eh tabbas ya inganta, yana halasta a yi wankan janaba da sabulu, wannan ya inganta sunnar Annabi Muhammad, ko da a ce babu hadisi ko ɗaya daga Annabi Muhammad a cikin wannan. Duk da malamai suna kamo hujjoji da yawa daga cikin Alƙur'anin da kuma hadisan Annabi Muhammad da suke da alaƙa da wannan wurin halastar da wankan janaba da mai sabulu. Misali, fatawa ce da 'yan social media da suke wannan suka fisuwa ga ta babban malami a Doktor Wato Idris Abdulaziz Bauchi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi mishi rahama, da ya basuwa kusan ɗan shekaru da aka wuce sosai. So ga wannan kuma da yawa wasu Allah kaɗai san ko me ke cikin zukatan su wurin fidda wannan fatawar misali, ko dan burkuta tunanin al'umma ko ilimin su ko fahimtar su, Allah kaɗai sani, ko dan a fahimta misali. To ko dai ya yake, su malamai da mun suke riƙe da al'amuran addinin musulunci ko da shi, kuma dama addini na Allah ne, shi yake kare shi ko da yaushe. Kuma al'umma matsawar suna sauraron ilimi, suna tambaya, suna neman ilimi, ba malamai tabbas sun bayyana da wannan ta fuskar da ma za a yi shi, ta fuskar dai tambayar da aka yi, shin ya inganta ko bai inganta ba? To ya inganta. Dan ka san malamai ba suna ba da fatawa ba ne ta ɗaya tsayin tsammi tunaninsu don sun ci abinci sun ƙoshi gaba ki ɗaya. A'a, suna ba da ita ne ta madara Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan fatoyi ne na malaman sunna na wannan lokacin, irin su Uthaymin, bin Baz da manya-manyan malaman Saudiya, wato fatawa Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya wal Ifta, haka wanda yana cikin Asharh Kabir da Kashaf al Qina a Matan al Qina da dai Sharh al Muhaddab, wato al Majmu, littafai na malaman sunna da yawa a cikin wannan tsarin. So ya inganta ana wankan janaba da sabulu. Wanda mai buƙatar wannan bayanin, waɗannan littafan sun ishe shi wannan fa, ya je ya bincika, ya inganta, don ƙara tabbatar da abin da shi malam ya basuwa. Muna roƙon Allah ji kanshi mishi rahama. Sai kuma tambaya ta biyu game da wannan lokaci ya ƙure sosai ko, game da hadisin da muka yi a satin da ya gabata game da su da 'yan yatsu ko a wurin cin abinci, da kuma su da kwano gabaki ɗaya, a lashe kwano wurin cin abinci. Mun ji Annabi Muhammad ya ambata mana, ya gaya muna sunna mafi sauƙi wannan fa, idan ka ci abinci ka suɗe gabaki ɗaya. So wani yake tambaya kan cewa shin ya halasta irin gauraye kenan? Dan da ka ji wannan tambaya ka san ta zo ne wurin tuzuru ko gauro wanda bai da aure, cewa wanda ya ci abinci a cikin leda fa, inda ka ana magana kan leda sai wanda bai da aure ko ba za a yi mai aure ya ci abinci a cikin leda. Eh mana, so tambayar gauraye ce, ka ci abinci a cikin leda ya halasta ka suɗe ita ma leda karan kanta? Eh, duba da wannan hadisin na Annabi Muhammad cewa idan ɗayan ku ya ci abinci so ya suɗe dukkanin 'yan yatsun shi, sa'an nan ya suɗe kwanon gabaki ɗaya, so ita ma leda ka suɗe gabaki ɗayanta. Wannan ba yunwa ba ce, ba ƙauyenci ba ne, ba rashin wayewa ba ne, bal shine wayewar a cikin rayuwa. Idan ka ci abinci duka yatsunka, one after the other, tun daga ƙarami har babba, duka su ɗaya gabaki ɗaya, tsakiyar ma su ɗaya gabaki ɗaya, lashe kwanon ma yi mishi fes. Wannan shine sunar Annabi Muhammad. Ledan ma su ɗaya, kada ka ɗauki matsayin wace wannan misali. Illa mi a'a, wannan shine abin da ya inganta daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ka ɗauki wannan ma, ai akwai hadisin Annabi Muhammad da ya ce idan ɗayan ku ya ci abinci ya suɗe ƴan yatsun shi, idan bai samu ko dai ya suɗe ko kuma a suɗe mishi. So kaga idan aka ce a suɗe maka, wa ake magana? Matarka. Nan ka dai san baka ba abokin ka cewa da suɗe ne misali. Misali fa. Nan dai misali ko da ya sha sunnar karan kanta, gaskiya no, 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 disgusting, ba kowa ke ba misali fa. Muqazzaz hada. Ka ce ka ci abinci hannunka gashi da abun in miya da tuwo da shinkafa da waye, wani lashe min misali fa, kai ba za ka yi ba? La, ba kowa ke yi ba. Amma iyalin kafa wallahi lafiya cikin ma soyayya da ƙauna za ta lashe, saboda mi ta san me wannan dai, ko da a ce bata ɗabbaka shi matsayin sunna ba, ai dai mijinta ne misali fa. So bal mami wannan sunna ce, Annabi ya ce ko dai ka suɗe ko dai ka lashe ko kuma mi a lashe maka. So wa zai lashe maka? Matar taka misali, ko ka ba mahaifiyarka. Mahaifiyarka na iya lafiya kalau, amma ba dai ba yayi lokacin da ka zama babba haka, ka zama babba haka ba misali ba, ƙananun yara misali haka. So wannan shine tsarin sunnar Annabi Muhammad a wurin cin abinci. Allah ka ba mu ikon tabbakawa da kuma aikatawa. Shikenan aiko. Addu'a da za a bawa gauraye sai aure. Ya subhanallah. Addu'a guda ta manzon Allah, tazawwaju fa tazawwaju ya ayyuha shubbanu inna zawaja ibadatun imanu. Wannan shine kai ku je ku yi aure. An ku da ku zauna kuna ta fama da sauro bakin titi wannan ba, da cin abinci kullum ko da yaushe. Aka takar da abinci nawa wannan an kasa da sauransu. Je kai aure shi fi Malam Mubarak. Allah ka sa hali maka. Allah nuna mana lokacin aurenka. Allah ya ba da taqiyya mutma'inna khashiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.